Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka yi alƙawari za mu kawo muku hira kai tsaye mai taken matsalolin tsaro da yake fuskantar yankinmu na Katagum, wanda muna tare da jajirtacce magajin Baushe, wanda wannan fuskan ba ɓoyayya ba ne ba, wanda yanzu a biyo mu a sannu domin mu kawo muku wasu matsaloli da suka shafi tsaron ƙasa. Duba da yau sallah, kuma muka kawo wa mai gida barka da sallah da kuma ziyara domin fatan alheri da jin wasu kalmomi masu amfani wanda ya shafi tsaron wannan yanki namu da ƙasa baki ɗaya. Ranka ya daɗe, muna ma barka da yau.
Yawwa.
Da farko ranka ya daɗe, masu kallo za su zo su saurari su ji wane ne kai a taƙaice, suna da kuma ɗan wani abun da ba a rasa ba. Ranka ya daɗe sa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ahmad Muhammad Kwara. Ni ƙani ne ga Alhaji Ali Kwara, kuma ni na gaje shi akan harkar tsaro da yake a ƙasa.
Na'am. Na'am. Masu sauraron mu a dai wannan lokaci, amma abu na biyu shine, masu kallo, kamar yadda muka ce za mu yi bayani a game da taɓarɓarewar tsaro a garin Azare da kuma Najeriya gaba ɗaya. Da farko za mu ɗauki taɓarɓarewar tsaro a yankinmu na Azare, tunda a nan Azare muke, ban san na sauran eriyan ba, sai dai mu ji labari. Ranka ya daɗe, abu na farko da za mu ɗan yi magana shine a kwanakin nan, musamman a nan cikin garin Azare ko mu ce yankinmu, an samu hauhawar ƙaruwan ayyukan ta'addanci da kashi, alƙaluma ya nuna kusan kashi 75 cikin 100. Duba da an ɗan samu hutu, ba a sassami rashin tsaro ba a kwanakin nan. Ko ranka ya daɗe za ka iya faɗa mana ko akwai ɗan wani abu da ka hango ya kawo shi ne tasgo ko challenge ɗin da ya kawo, causes ɗin da ya jawo wannan taɓarɓarewar tsaro wanda har ta kai ta kawo za a iya ƙwanƙwasa maka ƙofa a anguwa ana ji a yi maka ta'addanci wanda da ba haka abin yake ba?
Alhamdulillahi. A irin namu basira da muka san harkar tsaro, baran ma kuma cikin garinmu Azare, kusan duk masu wannan irin wannan ta'addanci kusan duk an san su. Matsalar da take faruwa, kusan duk an san irin waɗannan mutane masu wannan matsalolin. Ɗan kwanakin nan sun zo da sabon abu wanda da ba mu san shi ba. Amma suna ɗauko mana baƙi daga wani gari.
Na'am.
Su 'yan garinmu suna kiran baƙi daga Bauchi, daga Misau, daga eriyoyinmu nan dai, suna haɗa kai suna zuwa suna mana ta'addanci a cikin garin Azare a 'yan kwanakin nan.
Na'am. Na'am, ma'ana ranka ya daɗe sa, kana ganin ƙalubalen shine kaman akan iyo hayan wasu baƙi, duba da dama dukkan 'yan garin nan, duk wani tsagera da ke garin nan yakan tsoron wannan gida mai albarka kuma yakan tsoron ka. Ma'ana suna iyo wa wasu arowa sojojin haya kenan daga wani wajaje, kamar yadda ka lissafa.
A kwanakin nan dai sun aro sojojin haya wanda suka taya su suka yi wannan aikin.
Na'am.
Wanda a yanzu dai mun fara gane su waye masu yin wannan abun.
Na'am.
Kuma ɗan matsala da muka ɗan ba da ƙofa ma, mu muka ɗan ba da ƙofa kaɗan, ɗan abubuwan da ake yi na da da muka sa musu wuta suka daina, sai muke tunanin sun daina gaba ɗaya.
Na'am.
Tunda a 'yan kwanakin baya Azare babu wannan labarin kwata-kwata, mun yi maganinsa. To sai muke ganin kaman Allah ya taimake mu sun bari.
Na'am.
Tunda dama duk mun san su.
Na'am.
To a 'yan kwanakin nan kuma sai suka dawo da wannan abun. To don haka in Allah ya yarda nan da 'yan kwana kaɗan ba za ku ƙara jin irin wani abun ba.
Na'am. Allahu akbar. Allah.
Saboda mun san su waye suke yi, kuma za mu yi maganin su.
Na'am. Allah ya ba da nasara, Allah ya wuce maka gaba. Abu na biyu shine, wane kira za ka yi wa matasa domin gujewa shiga harkokin ayyukan ta'addanci?
To matsala da yake faruwa na matasa, akwai matsalar iyaye ma.
Na'am.
Don gudunmawa da iyaye suka bayar a cikin wannan harkar tana da yawa. Saboda uba ne zai haifi ɗa bai san meye cinsa ba, bai san meye shansa ba.
Na'am.
Za ga yaro ƙarami ya fita tun safe a gidansu har dare bai dawo ba, ubansa ba zai neme shi ba.
Na'am.
Ba abin da ya haɗa shi, shi da ya haife shi ya gama aikinsa.
Na'am.
To wannan dole ne iyaye su tsaya akan 'ya'yansu.
Na'am.
Dole ne wannan, dole iyaye su tsaya akan tarbiyyar 'ya'yansu. Hakki ne Allah ya ba su.
Na'am.
Saboda idan suka tsaya akan tarbiyya, yawanci yaran da kake gani tun daga yara suke lalacewa. Tun daga sane, ɗan ɗauke-ɗauke, tun suna yara shekara 10 sha.
Na'am.
Shekara 10 ya ga yaro yana sane. Kaga wannan laifin iyaye ne. A ce ɗanka shekara 10 ba kasuwar ƙauyen da bai sani ba.
Gaskiya ne.
Kuma ka san yana zuwa, ka san yana yi. Amma babu abin da ya dame ka. Ba za ka ja shi a jikinka, ka nuna masa wani abin da yake ba daidai ba ne, ka ɗauki mataki a kansa. In ka san ba za ka iya ɗaukar mataki ba, ka tura wajen da za a iya ɗauka maka mataki a kansa. Amma zancen da yake maka, wasu iyayen ma abin da muke wa 'ya'yansu ba sa so.
Na'am.
Mu ba 'ya'yanmu ba ne, mu muna iya bakin ƙoƙarin mu don mu gyara maka naka ɗan. Ba biyan mu za ka yi ba, ba komai za ka mana ba, mu muna taimako ne domin Allah. Amma wasu iyayen kawai mun fi ƙarfinsu ne, amma ba sa ƙaunar wannan abin da muke wa 'ya'yansu.
Na'am. Na'am.
Wasu kuma mutanen kirki, iyaye na kirki, wasu ma ɗauko min 'ya'yan suke su kawo min, in suka ga ɗaya ne ya fi ƙarfinsu tun kafin ya kai wannan matsayi, sai ya ɗauko ɗansa ya kawo min ya ce da Allah in taimaka in gyara mar yanda abu zai dawo daidai. Kuma Allah ya taimake muka saita mar shi, sai ya ga abu ya dawo daidai, zo na godiya, yaro ya shiga hankalinsa.
Na'am.
Ya kamata a ce duk iyaye su dawo kan 'ya'yansu, su mai da hankali akan tarbiyyar 'ya'yansu.
Na'am. Na'am. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, iyaye da fatan sun ji. Abu na biyar shine wani hanya za a bi domin magance wannan tsaro a garinmu na Azare da ke yankinmu da kuma ƙasa baki ɗaya. Na farko, kama daga iyaye, masarautu, masu unguwanni, jami'an tsaro da mutanen unguwa da sauran mutane domin tabbatar da tsaro.
To yanzu dai bari in fara da shugaban mai martaba Sarkin Katagum.
Na'am. Na'am.
Shine shugabanmu gaba ɗaya. Kuma iya gudunmawar da yake ba mu, ko ƙarshe dai ba irin gudunmawar da baya ba mu akan wannan layin.
Na'am.
Iya ba da goyon baya da ƙarfin gwiwa yana bayarwa. Ka gane, baya son wannan ta'addancin da ake yi. Kullum duk abin da ya faru zai turo mu report, ga abin da aka yi, ga abin da ya faru, mu ɗauki mataki a kai.
Na'am.
Kaga in baya sha'awa ba zai yi mana ba.
Gaskiya ne.
Dan haka yana sha'awar irin aikin da muke yi, yana jin daɗi, kuma duk abin da ya faru zai turo mu report, an yi abu kaza, ko ba a cikin Azare ba ne. In da ƙasar Katagum ne ko kidnappers ne suka yi abu, zai sa a rubuta a turo mun, kuma da yardar Allah ya mu kama su.
Na'am.
Za mu muna samun nasara a kansu.
Na'am.
Kace kuma kamar iyaye.
Yawwa.
Iyaye duk abin da zan gaya musu na gaya musu. Yanzu magana ɗaya ne ta rage tsakaninmu da su.
Na'am.
Kowa ya kira ɗansa ya ja masa kunne. Wannan shine na ƙarshe.
Na'am.
So muke nan da sati 2 wannan abin ya zama tarihi a Azare. Don haka duk ɗan da ya shiga hannunmu, ubansa ya kira shi, ya ja shi, ya kai shi gefe, ya mar wa'azin ƙarshe.
Insha Allah. Na'am.
Duk ɗan da ya shiga hannunmu, duk hukuncin da muka markar uba ya gaba a masa adalci ba.
Yayi.
Na ba da shawara ta ƙarshe ne wannan. Aiki ne yanzu za mu fara yi.
Na'am.
Mai girma gwamna ya kira, ya gaya mun lalle lalle mutane da suke wani abin da ɗauki mummunan mataki a kansu, a musu abin da ya dace da su. Baya son ya ƙara jin wannan abin nan da kwana kaɗan.
Na'am.
Kuma to in Allah ya yarda kuma za mu masa wannan abin da ya sa ni. Insha Allahu zai ga abin da ya zo ƙarshe a kwana kaɗan.
Na'am.
Abin da nake gaya wa iyaye, su kira 'ya'yansu su fidda su a cikin wannan sabgar.
Na'am.
Idan ɗaya shiga hannunmu, za mu masa hukuncin da uban baya tamanin za mu masa. Da haka duk wanda yake son ɗansa da lafiya, ya kira shi ya masa faɗa in ya san yana wannan layin, ya fita a sabgar nan.
Na'am.
Idan ya yarda ya shiga hannunmu, wallahi za mu masa hukuncin da bai taɓa tamanin za mu masa ba. Ba zan gaya maka hukuncin ba, amma hukunci ne mummuna wanda mai girma gwamna ne ya sa ni kuma na yi.
Na'am. Na'am.
Da haka zan masa wallahi.
Na'am. Na'am. Akwai masu unguwanni da kuma mutanen yankin unguwannin, misali za a yi ta aikin ta'addanci, mutum ɗaya, mutanen unguwa suna ji wadda al'adan garin Azare ba haka yake ba, abin ya fara canjuwa.
Abin da yake faruwa, masu unguwanni laifinsu ba shi da yawa sosai.
Na'am.
Na farko, yaran da kake ganin su kafin su fara wani abin sai sun fi ƙarfin iyayen, sun fi ƙarfin kowa suke shiga wannan hidimar. Ba wanda ya sai kira su ce wai ku daina wannan abin, su daina.
Gaskiya.
Kawai aiki ya kamata a yi, gyaran da za mu musu ne zai iya sawa su daina wani abin da suke yi. Amma duzance da baki ba zai kawo sauƙi ba.
Na'am.
To amma duk da haka su ne masu unguwanni suna da hakki akan wanda suke da wannan matsalolin na unguwarsu. Idan suka musu ba su ji ba, ya kamata a ce sun sanar da mu unguwarsu akwai masu yin kaza da kaza, abubuwa kaza yana faruwa a unguwarsu, ga masu yi. Kaga za mu ɗauki mataki tun kafin su kai wancan matsayin.
Na'am.
Shine abin da ya kamata mutane su na yi.
Na'am. Akwai abu na gaba shine mutane na son su ka kai musu ɗauki, duba da yadda wasu suka yi ƙorafi Cewa idan suka je ma'ana headquarter ko gun wasu 'yan sanda, sai an jira oda daga DPO ko an yi wani abubuwa da zai ɗau tsaiko. So shin akwai wani tanadi da ka yi?
Abin da yake faruwa, mu dai Azare maza ne. Yanda na san Azaren da, dukansu mazaje ne da. Tunda masu bindiga sun zo garin nan mun fita, kowa ya fito, an yaƙe su da bindigogi. To za a ce mai adda, mai sanda ya zo anguwa, anguwan nan mutum sun fi 1000. Suna ji ana dukan gate, ana ɓalla gate ɗin mutane, a ce ba za ku iya fitowa ku ko ba za ku shiga cikinsu ba, ku tare mana su, ku kira wayar mu taho da gudu ba. Duk abin da yake faruwa a Azare ana kira na. Ka gane ko? Za mu tafi kuma da sauri. Kafin mu je sun fita a gidan. Ka gane abin da ke nufi? Ba ɓata lokaci ko muke ba. Tunda maza maza suke siya abin su fita. Ya kamata a ce mu da Azare mun san jarumai ne. Ya kamata su tara jarumtar tasu, duk gidan da suka ji motsi, ko ba za su iya shiga su kama su ba, su fito anguwa su kewaye gidan. Ba mai bindiga a cikin mutanen nan. Dukkansu da suke shiga wannan gidajen ba bindiga a hannunsu. Mai bindiga ma ya zo mun fito. Bare kuma mara bindiga. Amma mutum yana jin makwabcinsa yana ihu, sai ya yi shiru. In ya kira mu a waya ma, sai mu zo anguwar ma mu nemi gidan ma mu rasa, ba wanda zai fito waje ma tare mai ce ga gidan da ake abu. Tunda ba mai gidan ne ya kira mu bare ya gwada mana gidansa.
Gaskiya ne. Na'am.
To ni ina ba da shawara a mutanen anguwa, duk lokacin da suka ji irin wannan abin ya faru, in ba za su iya shiga gidan ba, su fito kawai su kewaye gidan, ba za su iya fitowa ba. Yadda suka kewaye gida, aka ce mutum 50 ko 100 sun fito sun kewaye gidan da suke ciki, ba mai fitowa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya leƙo ga wannan jama'ar a hannunsa a waje ba zai fito ba, ba bindiga da su ba, ba mai fitowa. Ka gane? Za mu samu dama har mu iso suna tare suna wannan gidan mu kama su.
Yawwa.
Da haka wa'annan abin da ya kamata su ba da haɗin kai don a samu sauƙin wani abu. Yadda aka yi sau ɗaya suka fito suka tare gida, ba mai ƙara shiga gidan wani.
Gaskiya ne.
Yadda suka ba da wani haɗin kan, sau ɗaya tak suka mana muka kama su, to wallahi ya ƙare wani abin da ake Azare. Duka shirme ne, yan iska ne ƙanana, ba wai manyan barayi ba ne, ba su kai wani abu ma. Da haka murƙushe wa'annan minti 2 ne an gama da su layin su.
Na'am.
To amma a ce a cikin Azare mu mun san mun saba jarumta, a ce mutum ya zo da adda, makwabcin kana jin ihu, ba za ku fito ku tare wannan gidan ba. Sai ku tare ku kira mu, kuma duk mun dare ku kira mu, wayar ma buɗe suke. Ko ni daga nan ba na kashe wayata, kullum wayata a kusa da ni take. Kuma duk abin da yake faruwa yawanci ni ake kira ma direct. Kuma wayata a buɗe take, ba na bacci da dare. In kai na samu bacci wallahi sai gari ya waye.
Gaskiya ne.
Ko mun dare ka kira ni zan ɗaga wayarka.
Na'am. Ko ni ma ranka daɗe mai shaida ne, duba da ban taɓa mu'amala da kai ba. For the first time da na kira ka, kai responding call ɗina, ina gaya abokanan aiki na cewa I was very surprised. Contact da samun irin ka, to wannan yana da sauƙi a gun mutanenmu. So game da tsokaci da mai gida ya yi a game da wannan, ya kamata mutanen anguwa su lura. Ranka daɗe, abu na kusan biyu na ukun ƙarshe shine a kwanakin baya ko farko farko bayan rasuwar Baushe, wanda kai ne magajinsa, wannan gida mai albarka da farkon kamawa lalle ya yi suna, dukkan wani ɗan ta'adda yakan tsoron zuwa wannan gidan mai albarka. Wanda duba da kwana biyu ɗan lokacin baya abin ya ɗan yi ɗan ja baya, duba da ko akwai wani ƙalubale na siyasa ne, sai yanzu da kake magana gashi mai girma gwamnan jihar Bauchi wanda ya yarda za yi aiki tare da kai har ya kira ka ya baka umarni. Shin ranka daɗe akwai wani tagomashi kenan da ka samu yanzu?
Magana ta gaskiya, babu layin siyasa a cikin wannan sabgar.
Na'am.
A ajiye siyasa kwata-kwata, ni ba ɗan siyasa ba ne.
Gaskiya ne.
Ka gane? Wani dole ne aiki da gwamnati. Tunda a ƙarƙashin su muke.
Na'am.
Tun da aka fara wani abin, ni ban taɓa ganin gwamna da yake son tsaro kamar gwamnan Bauchi ba.
Gaskiya ne.
A yanzu wallahi, kuma ba wai dan siyasa ko dan ina faɗa dan ya ji daɗi ko dan wani masoyinsa ya ji daɗi ko dan maƙiyinsa ya ji haushi, abin da na sani ne wannan, ba dan wai ra'ayin siyasa ba. A ajiye layin siyasa, ni ba dan siyasa ba ne.
Na'am.
Amma wallahi akan layin tsaro, idan ka ga ƙarfin gwiwar da gwamna yake bani, za ka ce ba gwamna ba ne.
Gaskiya ne.
Abin da bai kai yayi magana ba ma, wanda wani talaka ma ba zai magana akan wani abin da aka yi ba, zai kira ne ce ya aka yi kaza. Kaga shugaba adali kenan.
Gaskiya ne.
Baya raina kaɗan, saboda in ka raina kaɗan ne mai yawa zai zo maka.
Gaskiya ne.
Da haka ɗan ƙaramin abu sai ɗaga masa hankali. Kuma zai kira ne ya gaya min ga abin da ya kamata a yi.
Na'am.
Kuma duk shawarar da ba shi akan tsaro, kaga dai shine gwamna na.
Na'am.
Amma wallahi yana ɗauka.
Gaskiya ne.
Duk abin da na gaya masa a layin tsaro yana ɗauka. Kuma duk abin da ya faru kafin na ji, Ko na ji ma zai kira ni ce min guri kaza akwai matsala, lalle lalle a je a ɗauki kwakwaran mataki a gurin ne zama babu wani abu.
Na'am.
Dan haka gwamnan mu kafin a sami irinsa a layin tsaro ma sai an tara.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri sa. Abu na biyun ƙarshe shine, shin ya dace mutanen unguwanni su dinga ɗaukan doka a hannunsu duba da ƙorafi da suke idan sun kai gun jami'an tsaro, misali masu laifin suka riga su dawowa? Yaya illan ɗaukan doka a hannu yake?
Babu, ba layin ɗaukan doka a hannu. Ka gane ko? Zancen wani ya ɗauki doka a hannu bata taso ba. Ba za mu taɓa barin wani ya ɗauki doka a hannunsa ba. Ya zama babu hukuma kenan. In aka tashi gari ya lalace kenan. Daga lokacin da aka ce gari, mutanen gari suna ɗaukan doka da hannunsu, to garin ya lalace. Duk abin da suke tunanin za su yi wa wani, ka gane abin da ke nufi? Duk tunanin abin da suke za su yi wa wani, to ni zan masa abin da ya fi wannan. Don haka ba mu yadda wani ya ɗauki doka a hannunsa ba. Su tare mana ko su kama mana su ba mu. Ko kuma mun san hukuncin da za mu masa sai ya fi nasu da za su mar.
Gaskiya ne.
Don haka kuma matsalar ɗaukan doka a hannu da kake ganin ta ba wani abu ba ne. Wani yana neman dama ne dama. Ka gane, yana jin haushin wani, kana ba shi damar ɗaukan doka a hannunsa, wanda ya kamata ya yi hukunci ba shi za a yi ba. Wanda ya kamata a yi hukunci sai a ƙi masa, sai a yi wanda bai kamata a masa ba. Don haka mu ba ma cikin ba da goyon bayan a ba wa mutane dama su ɗauki doka a hannunsu. Tunda akwai hukuma a garin, akwai 'yan sanda, akwai soja, akwai mu, akwai DSS, akwai kowace hukuma ma da ita Azare. Don haka zancen doka a hannu bata taso ba, saboda shi ke lalata ƙasa.
Gaskiya ne. Abu na kusan ƙarshe shine, wane mataki za ka ɗauka ga sallah ta zo, duba da wasu sukan ɗauki ta sallah kamar sharholiya, dukkan wani abu mutum zai iya yi. Ga sallah ta zo, shin ya za a yi ɗaukan wani, akwai wani kira da za a yi wa wadda suke da niyyar yin ta'addanci? Duba da kayi a baya.
Mun shirya musu. Wannan tunda ana cikin hidimar ba zan buɗe maka abin da muka shirya ba.
Na'am.
Tunda na san direct mutane suna gani, sai su canza tsarin su ma.
Gaskiya ne.
Layin tsaron yanzu yanzu ne da ake son a amfani da shi, ba za ka ji wannan ba. Amma mun shirya musu, ba mu ba kowa haƙuri ba. Duk wanda yake son ya fito da ta'addanci ga Azare ne ya fito.
Na'am.
Mu ba mu ba da haƙuri a ɗan ta'adda.
Na'am.
Ya fito ya ga me zai faru. Muna nan muna jiran sa, amma mun gama shirin mu na jiran me zai faru.
Na'am, ranka ya daɗe, duba da yau sallah ranar farin ciki ne. Shin akwai saƙon barka da sallah da zaka isar ga waƴansu manyan mutane ko abokananka ko aminanka ko waƴansu mutane wanda yau sallah ne za su zo su ji kalmomi ko saƙo da zaka isar musu?
To, ina miƙa barka da sallah na ga mai martaba Sarkin Katagum, sarkinmu, kuma mai ba mu goyon baya akan duk harkar da muke yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda ni kusan bayan da wani abokin shawara da ya wuce shi a garin nan. Duk wani abu da ya taso nawa, bayan da wani abokin shawara da ya wuce sarkin.
Allahu akbar.
Duk wani abu ko na family issue ne, ina iya zuwa in same shi, in je mu gaisa, in gaya masa ga abin da ke damuna, kuma ban shawara, kuma in ɗauka, kuma na yi amfani daga ta mun amfani.
Allahu akbar.
Haka ina miƙa gaisuwar sallah na, kuma Allah maimaita mana. Ina miƙa gaisuwar sallah na ga mai martaba, ga gwamnan mu, a Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum, ina miƙa barka da sallah na.
Jagaban Katagum. Na'am.
Ina miƙa barka da sallah na a sauran duka manyan mu na ƙasar mu. Ina miƙa barka da sallah na a Malam Adamu Adamu.
Na'am, mai girma minista.
Mai girma ministan ilimi, ina miƙa barka da sallah na da sauran manyan mu duka na ƙasa da sauran jama'ar mu da abokan mu da duka mutanen mu da masu ƙaunar mu duka, ina musu barka da sallah, kuma Allah ya maimaita mana.
Na'am. Ranka daɗe, abu na ƙarshe shine zaka ƙarƙare mana da faɗakarwa a shawara ga matasa masu tasowa, duba da dogaro da kai, kar su zama jobless. Jobless ko yana ɗaya daga cikin matakan da yake sa mutum ya shiga ta'addanci, yana son kaza, yana son kaza, ya ga riga a gun kaza, sosai ya sa ya shiga cikin wani abu. Akwai shawaran da za a ba su?
To, yanzu dai matsalar mu da yake faruwa, shawarar da zan ba su na farko, abin da yake kawo wannan ƙananan ta'addanci, ba wai irin manya da muke faɗa da su a jeji ko wanda muke kamowa kidnappers na cikin gari wanda kake magana a kansu. Babbar shawarar da zan ba su, iyaye su saka ido akan 'ya'yansu akan shaye-shaye.
Na'am.
Duk wani abin da kaga yana faruwa, wallahi shaye-shaye ne. Saboda 99% masu wannan abun dukkansu 'yan ƙwaya ne.
Na'am.
Dufa 99%, 1% ne kawai za ka samu wani mai ɗan dama-dama. Amma 99% duka 'yan ƙwaya ne. Satar mashin, wabcen waya, shiga gidajen nan, duk abin da ka sani ta'addancin da ake yi, dukkan su ƙwaya suke sha.
Na'am.
To daga lokacin kuma da baka daina shan ƙwaya ba, za ka daina ta'addancin ba.
Da haka idan mutum yana son ya bar wannan layi, to ya tattara ƙwaya ya aje ta a gefe. Wasu da yawa daga cikinsu idan ba su sha ƙwaya ba, ba za su yi wani abu ba.
Gaskiya ne.
To amma wannan ƙwaya ta zama musu wani masifa. Don haka muna son a samu a daƙile masu shigo mana da ƙwayan nan, su ma za mu ɗauki mataki a kansu, saboda su suke kawo mana masifa ƙasar nan.
Gaskiya.
Dan a yau aka ce ƙwaya ta daina shigowa Azare, wannan abun a kashi 100 kashi 70 zaka ji an daina. Da haka mu ta'addancin mu na 'yan ƙwaya ne. Da haka iyaye sa 'ya'yansu ido, kuma duk masu tasowar ma yara ƙananan da ba sa wannan ta'addancin, su suna sha'awar taɓa wannan abun saboda yayinsu suna yi, 'yan uwansu suna yi. Da haka iyaye sa ido a 'ya'yansu, su ga yaya yaro yake shiga ya fita, su waye abokansa, da wa yake mu'amala. Duk wannan an daina yi yanzu. Wanda kuma dole ne yanzu ka koma kiwon ɗanka.
Gaskiya.
Ɗan da ka raina ɗan shekara 10 sai ya je ya ɗebi ƙwaya ya sha wiwi ya sha sigari. Kana ganin ɗan ƙarami ne bai kai komai ba, wanda bai kai shekara 10 ba sai ga yana shaye-shaye. Kaga ya kamata a ce ka kula da yaronka tun yana ƙarami, tun kafin ya fi ƙarfinka ya kamata ka dankwafe shi. Amma iyaye suna sakaci, sai 'ya'yan sun fi ƙarfinsu tukuna suke tada ƙaimin dankwafe su. Da duk ba su damu da su ba, suna ga yara ne. Kafin su waiwayo su gane sun zama yin iska, sun fi ƙarfinsu. Da haka tun yaro yana ƙarami zaka sa masa ido, ka san meye waye abokinsa, ina yake zuwa, da wa yake mu'amala. Don aka bi wannan hanyar, in Allah da za a samu sauƙi. Saboda iyaye su ne kullum kuke kusa da 'ya'yanku. Da haka ba wanda ya sai ba ɗanka tarbiyya tukuna farko sai kai. Mu 'yan tayi ne. Da haka ina ba wa iyaye shawara su kula da yaransu sosai. In hakan aka kula, yaran da za su taso gaba za a samu sauƙin wannan abubuwan da yake faruwa yanzu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne sa. A ƙarshe akwai malamai da suke baka gudunmawa misali a gun karatuttukansu, ma'ana kamar yadda zan ɗan tunasar ma da Malam Kawu, ɗaya daga cikin masoyanka ne kuma kullum yakan yi ƙoƙari ya isar da saƙo akan mimbarinsa. Za ka iya kira wa sauran malamai ko da wasu masu bin addinan Kirista domin su ma su dinga kira a kowane waje suka samu, su dinga kira domin ayyukan nan ba iya kuku kaɗai ba ne za a bar muku, tunda ɗa na kowa ne.
Gaskiya ne.
Na'am, me za ka ce a kan wannan?
To alhamdulillahi, addu'a dai mutane suna mun daidai gwargwado. Wanda na san su da wanda ban san su ba suna mun sosai, amma dai muna buƙatar ƙari.
Gaskiya ne.
Saboda shi wannan aikin da kuke gani duka yanzu, duka wani babban criminal da yake ƙasar nan ni ya sa wa ido.
Gaskiya ne.
Akwai wanda yanzu a sanadina sun tattara iyalansu sun gudu. Na kama abokansu. Wa'incan sun gudu ta can. A nan ƙasar Katagum ɗin fa nake gaya ba a fawo banda waje. Wanda manyan kidnappers ne. Na kama 'yan uwansu, sauran iyalansu duk sun kauce, sun ɗebi iyalansu, sun rasa ina za su sa kansu a duniya ma yanzu. Kuma duka ni ne. Da haka babu wanda ya damu wani criminal a ƙasar nan kamar ni. Saboda ni yanzu na san su, na san su waye su, na san waye mai bindiga. Duk wanda ke bindiga a ƙasar nan ma wanda ba san shi ba. Ko bai shiga hannu ba, na san kai kana da AK, na san kai baka zuwa kake yi, kana haɗuwa da masu AK kuna zuwa kuna yin kidnapping ɗinku. Duka ba wanda ban sani ba, da haka duk sun tsere. Da haka kowa samu dama a kaina yanzu ba zai bari ba. Da haka mu kuma addu'ar mutane ita take kare da mu.
Gaskiya ne.
Da haka ba mu yarda da komai ba sai addu'a.
Allahu akbar.
Da haka muna roƙon mutane da malamai da na kiristocin da na musulmai da na kowane ɗariƙa da sauran mutanen gari. Muna roƙon addu'a su da Allah da lokacin da suka yi sallah su mana addu'a, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu sa'a a kansu.
Amin. Amin.
Muna neman wannan addu'ar saboda wannan addu'ar da kuke gani, ni ba komai ba ne. Wannan addu'ar da ka gani, wallahi ita take tafiya da mu, ita take sa musu tsoro na a ransu, suke tsorata da ni, suke gagara latsa ni, duk wajen da suka ji suna tsorata ba komai ba ne, addu'a ne. Da haka idan aka ƙara mana ƙaimin addu'a, to ƙaimin mu ne zai ƙaru na taimakon al'umma.
Allahu
Da haka a taimaka mana da addu'a, mu ita ce babbar abin da muke ba mu buƙatar komai a wajen kowa. Addu'a kawai muka fi so mu yanzu.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Muna maka fatan alheri. Allah ya cika maka burinka. Allah ya wuce maka gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.